Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. A yayin da wasu sabbin hotuna na Rahama Sadau suka bayyana a cikin wani bidiyo da ta yi da mutanenta, wato 'yan kudancin Najeriya, inda ake rungumanta ana tsotsar bakinta da wasu sauran abubuwa da dama. Suka bayyana a kafafen sada zumunta na zamani, mutane da dama sun ci gaba da tofa albarkatun bakunansu, inda wasu suke ganin cewa abubuwan da Rahama Sadau take yi kwata-kwata babu kyautawa a cikinsu. Wasu kuma suna ganin cewa halin da ake ciki, abubuwan da Rahama Sadau ke yi, da ka ce ba wata shafaffiya da mai ce take yin wannan abubuwan ba, da tuni an sallame ta daga masana'antar Kannywood. Mutane da dama sun ci gaba da Allah wadai da kuma tofa albarkacin bakinsu akan ɗabi'un da Rahama Sadau take nunawa na wato cuɗanya da maza a fili. Duk da cewa an san cuɗanya da maza ko kuma yin mu'amala tsakanin namiji da mace tana faruwa ta bayan fage, amma ko mafi yawanci mata suna ɓoye hakan, ba sa yin komai a bayyane. Sai dai kuma ita Rahama Sadau tana fitowa ta yi nata a fili, duniya na gani, ba tare da ta nuna jin wani abu a tattare da ita ba, sai ta nuna hakan ita ba komai ne a wurinta ba, wanda kuma abun yana jawo mata cece-kuce a wajen mutane da dama. Mutane suna ganin cewa bai kamata Rahama Sadau ta riƙa fitowa tana yin abubuwa ire-iren wannan a bainar jama'a ba, ko kuma a kafafen sada zumunta. Idan da za ta yi abinta a ɓoye, wani ma bai gani ba, daga ita sai mahaliccinta, to da tsakaninta da Allahnta ne kawai. Amma mutane da suke ganin wannan abubuwa suna iya kasancewa shaidu a gaban Ubangiji ranar da za a yi mata hisabi. A saboda haka ne dai mutane suke ganin cewa bai kamata Rahama Sadau ta ci gaba da fitowa tana nuna tsiraicinta tana kuma yin abubuwa na rungume-rungume da mu'amala da maza a kafafen sada zumunta. Sakamakon surutai da kuma martani da aka dinga yi mata, Rahama Sadau ta kasa jan bakinta ta yi shiru, inda ta fito ita ma ta tofa albarkacinta, inda ta maidawa masu sukanta martani kai tsaye, inda ta bayyana cewa duka wannan abubuwan da take yi ana cewa wai tana amfani da jikinta domin ta nemi suna. To idan akwai wadda take ganin ita ma za ta iya yin amfani da jikin nata domin ta nemi sunan, kuma tana ganin hakan zai sa ta samu sunan, to ta fito ta jarraba a gani mana. Rahama Sadau dai a cikin kalaman nata kwata-kwata babu nadama ko jin tsoron Allah ko wani abu makamancin haka. Ta fito ta nuna cewa lallai tana kan bakanta akan abin da take kuma ba za ta fasa ba, kuma babu wani ganin cewa wai ko ta yi abin da bai dace ba ko kuma tana ganin za ta raga a cikin al'amuran nata. Tana tsaye kyam akan bakanta, ta nuna cewa abubuwan da take tana sane take yi kuma ba za ta daina ba. Saboda haka masu kushe da hassada da suka su ci gaba da yi idan suna ganin wannan sana'ar su ce. A ɗaya ɓangaren kuma wasu suna ganin cewa, musamman ma masoyanta, bai kamata ta riƙa yin abubuwan da za su riƙa sosa musu zukata ba. Wani yana ganin cewa a matsayin shi na masoyin Rahama Sadau da yake bibiyar ta, ya kamata a ce Rahama Sadau ta yi masa kara. Sannan kuma ya bayyana cewa akwai mutane da dama masu ire-iren wannan ɗabi'u da kuma halaye a cikin mabiyan nata wanda ba sa jin daɗin abin da take yi, wanda kuma ana ganin cewa ya kamata idan Rahama Sadau za ta yi abinta to ta riƙa duba da irin wannan mutanen domin ta riƙa ɗaga musu ƙafa, amma kuma hakan bai samu a wurin Rahama Sadau ɗin ba. Wannan lamari dai na Rahama Sadau lamari ne da ya sha wato ya kasance wani al'amari mai taɓa zukatan masoyanta, musamman ma wanda suke da natsuwa da kuma kamun kai. Sai dai kuma a ɗaya ɓangaren ana ganin cewa Rahama Sadau da ka ce Allah ya Wasu kuma suna ganin cewa Rahama Sadau da Allah ya sa ba wankakkiya ce ko kuma shafaffiya da mai a masana'antar Kannywood ba, da tuni an ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kanta, domin an ga wasu jarumai a cikin masana'antar sun yi abubuwan da ba su kai wannan ba, amma an kore su daga masana'anta, wasu an dakatar da su, wasu kuma an ba su suspension. Wanda kuma ita Rahama Sadau duk abubuwan da take yi, hukumar tace fina-finai da kuma hukumar duk wata hukuma a masana'antar Kannywood ba ta taɓa fitowa ta yi magana akan jarumar ba, ba a taɓa nuna mata ɗan yatsa ko a ce za a dakatar da ita ko za a ɗauki mataki a kanta ba. Wannan ya nuna cewa ko a cikin masana'antar Kannywood akwai jaruman da suka fi ƙarfin doka. Doka tana yin aiki akan ƙananan ƙwaruka a cikin masana'anta ne kawai, amma mutanen da suka giga wuyansu ya kabri ya isa yanka, kwata-kwata doka ba ta yin aiki a kansu. Saboda haka ake ganin cewa wannan ƙalubale ne ga masana'antar, kuma abu ne da zai hana wato masana'antar samun wato yin adalci tsakanin jarumai, wanda kuma hakan yana iya kawo cece-kuce kamar yadda ake ganin masana'antar tana fama da shi a cikin 'yan kwanaki da suka gabata. Rahama Sadau dai ta yi wani sabon fim a yanzu haka wanda ya kasance Lagos fim ne, a kuma cikin fim ɗin a matsayinta na Bahaushiya Ta yi mu'amala da mutanen da suka kasance Inyamurai da kuma Yarabawa, wanda mu'amalarsu da kuma ɗabi'u da al'adunsu sun sha bamban da na Malam Bahaushe. A sakamakon haka ne ma aka ga ana ta yin abubuwa da ake ganin cewa su a can a wurinsu ba komai ba ne. Misali, namiji ya rungumi mace, su a gunsu ba komai ba ne. Haka namiji ya sumbanci mace ba wani abu ba ne ba a wurinsu. Amma a al'adar Malam Bahaushe wannan, in dai mutum ba muharrami a wurin mace ba ne ba, yin hakan wani abu ne wanda ya kasance na rashin kunya, rashin ɗa'a da kuma rashin tsoron Allah. A saboda haka ake ganin cewa ya kamata Rahama Sadau ta riƙa martaba al'adu da kuma addininta a cikin dukkan al'amuran rayuwanta, musamman ma a harkar fim da take yi, musamman ma ta kasancewarta mace, kuma macen ma role model wadda duniya ke kallo. Me ra'ayinku dangane da wannan lamari na Rahama Sadau? Ku ajiye mana a comment section.